Ina jinki. Eh, na ji da abin da kika faɗa. Don haka abin da nake so da ke, ki ban maganan nan tsakanina da ke, kada ki kuskure wani ya ji maganan nan. Eh, yawa, don haka ni ina nan ina iya bakin ƙoƙarina a kai. Domin wallahi Fa'iza, idan kika bari wani ya ji maganan nan, kin san asirina zai toni, kuma ke ma asirinki zai toni. Don haka ki ban maganan nan daga ni sai ke. Ina nan ina iya ƙoƙarina a kai don in ga cewar an zubar da cikin nan. Yawwa, yawwa, yawwa. Ba ruwanki kawai, ke dai ki saurare ni. Eh, zan kira ki. Yawwa, to shikenan.
Ina jin ka.
Dakta, yanzu ya za a yi? Saboda ka dai ji halin da ake ciki. Ni yanzu babban tashin hankali na, ya za a yi a zubar da wannan cikin? Ni shine kawai.
Wait, wait, wait. Ni ai baran faɗa ma gaskiya. Doka ce asibitin mu mu zo da yarinya ciki. Saboda wallahi sanadiyar haka zan iya rasa aiki na. Sannan kuma kai ma ka shiga cikin wani halin kaka na kai. Amma shawara guda ɗaya zan baka. Shawara ita ce ka sayar da mashin ɗinka. Idan ka sayar da mashin ɗinka, ni zan raka ka gurin Dr. Okari a taimaka ma gurin yadda za a ga zuwa da yarinyar nan.
Dakta, yanzu bayan da za a yi sai na sai da mashin ɗina, da shi fa nake ɗan.
Wannan shine mafita. In kaga za ka iya shi kenan, in kaga ba za ka iya ba, ka bar mashin ɗin ka sashi a gaba ka ci. Wannan gaskiya na faɗa maka. Dr. Okari shi zai iya wannan abun, amma ni dai a asibitin mu doka ce. Saboda haka ni dai ba zan iya ba. Kaga tafiya ta. Ai dama jaye jaye. Ba ka ja to shi kenan dai.
Yanzu mashin ɗin nan zan sayar.